Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 19. Ta ji daɗin kasancewa ta ita kaɗai a cikin ɗakin. Bibi ba ta fi minti 5 ba ta sake dawowa. Wannan karan tana shigowa har cikin ɗakin. Ta miƙa ma Hindu kofin shayin da ta haɗa mata. Ya yi kauri sosai yadda zai riƙe mata ciki. Sannan ta fice daga ɗakin. Kofin Hindu ta ɗaga ta kai bakinta ta kurɓa. Sai ta ji idanuwanta sun cika tab da hawaye. "Oh shit." Su ne kalaman farko da Hamza ya furta a daren jiya da misalin ƙarfe 9:30 na dare. Bayan ya ɗaga bidiyo call ɗin da ta yi mishi da alama babu shiri, bai kuma yi nufin ɗagawa ba, abin ya zo mishi ne a shammace. Yadda take ganin yanayin hoton na rawa, da alama so yake ya kashe, amma a rikice yake. "Ka sallame ni, dare yayi." Ta sake jin muryar yarinya da ko idanuwanta ta rufe tun jiyan tana sake dawo mata. Kafin Hamza ya kashe bidiyo call ɗin yana ta maimaita "Oh shit." Abin da ya taso ya tsaye a bayan zuciyarta har yanzu tana jin shi. Ya ƙi fitowa, kuma ya ƙi wucewa. Hotunan kwalliyar da aka yi mata ne da ta tura mishi ta ga bai ce komai ba, kuma tun da yamma ba su ƙara magana ba. Shi yasa ta kira bidiyo call ɗin, don ta yi kewar shi a yinin ranar ba ɗan kaɗan ba. Tana kuma da tabbacin ba bacci yake ba. Har yanzu tana da na sanin kiran da ta yi mishi. Ya fi mintuna 30 tsakani kafin ya kira wayarta. Zuwa lokacin hawaye ma ta neme su ta rasa. Harabar gidan ta fita don ta samu sararin bidiyo call ɗin da shi. Jikinta babu inda baya rawa lokacin da ta kara wayar a kunnenta. "Ban san me zan ce miki ba." Ya furta daga ɗaya ɓangaren yana ba hawayen da take nema damar zubowa. "Ran daren aurenmu? Hamza, ranar daren aurenmu? Me kake nema? Me yake damunka da ba za ka iya jira ba? Awanni nawa suka rage mana? Me yasa za ka min haka?" Tana jin yadda ya sauke numfashi. "Ba san me zan ce ba." Ya sake furta. "Kar ka ƙara ce min baka san me za ka ce ba. Wallahi kar ka ƙara." Ta yi magana a masife. "Idan na ce miki ba zan iya jira ba ne, za ki yadda?" Numfashinta ta ji yana mata barazana. Hamza so yake kashe ta, ta ga alama. Yayin da wani ya ce mata wata rana kirjinta zai kamar an ɗora dutse haka, ba za ta yadda ba. Amma yau har wuta take ji kamar tana ci a cikin shi saboda zugin da yake mata. "Ba zan iya jira ba Hindu, in ba mutuwa kike so in yi ba." Bakinta ta buɗe tana neman iska ko za ta samu ta yi numfashi. Kafin da kyar ta iya cewa, "Kai za ka kashe ni Hamza, so kake yi ka kashe ni." Tana jin numfashin da ya sauke. "Kar ki ƙara min abin da nake ji, don Allah yau kawai, yau kawai ki ƙyale ni. Awanni kaɗan ya rage mana kamar yadda kika ce. Ki ƙyale ni in yi abin da zan samu a kaina sauƙi kafin su cika." Ya ƙarasa magana yana kashe wayar. Saukewa ta daga kunnenta, wasu hawaye masu ɗumi na zubar mata lokacin da take danna wayar tana kiran shi. Bata saka a kunne ba, sai da ta ga ya ɗaga. "Babe," ya kira da wani irin yanayi a muryar shi. "Wani ɓangare nake ƙyale ni ne biki gane ba?" Ta sa hannu ta goge fuskarta. "Baka isa ba, wallahi kayi kaɗan kaman abin da kamun sannan ka ce in ƙyale ka." Ta ƙarfi da yaji Hamza ya koya mata masifa. Duk da ba wai ba ta faɗa ba ne, a yanzu ne ya fi na da. Bala'in shi yasa ba ta shakar gaya mishi magana lokuta irin haka. "Idan biki ƙyale ni ba, ya zaki da ni? Na zaɓa miki abin da ya fi sauƙi ne, amma kina so ki ƙara kanki ciwon kai." Dariya ta da bata da alaƙa da nishaɗi. Zuwa yanzu bata jin akwai wani abu ko wata magana da zai faɗa da za ta bata mamaki. "Babu yadda zan yi da kai, amma ɓata maran da kai sai Allah ya saka min." Ta furta muryar na rawa. Bata jira me zai ce ba saboda kukan da ta ji yana neman ƙwace mata, ta kashe wayar. Kan cinyarta ta ɗora tana haɗe kanta da gwiwa. Wani irin hawaye masu ɗumi suka zubo mata. Kamar yadda ta haɗa shi da Allah yanzu, haka za ta ci gaba da haɗa shi da Allah har sai ya canza. Tana da yaƙinin zai canza. Ba zai zo mata da sauƙi ba, amma za ta jure. Za ta yi wannan jihadin. Za ta canza shi. Idan tana gidan shi hakan zai fi saurin faruwa. Za ta tabbatar da ita kaɗai ta ishe shi, saboda za ta mishi duk wani abu da yake so. Kiran shi ne ya shigo. Sai da ta ja hanci tana sake goge fuskarta, tukunna ta ɗago kai. Ta ɗauki wayar da ta yanke. Ajiyar zuciya kawai ta sauke. Sake kiraye, ta ɗaga ta kara a kunnenta. "Ni za ki haɗa da Allah?
Hindu, ni zaki haɗa da Allah? Tashin hankali kike nema da ni ko? Dafe kanta tai tana furta, "Kai, kai jama'a, o Allah na." Saboda bata san me yake so ta yi ba. Bata san ina yake so ta tsoma ranta ba. Shi ya mata laifi, amma yana nema ya fita rigima akan abin. Zuciyarta ciwo take. Bai san ya bata haƙuri ko za ta ji sanyi ba. Dan lallashin ma bata samu ba, amma shi yake so ya fita hayaniya. Me kike nufi? Kai take girgizawa. Babu komai. Hamza, babu abin da nake nufi. Sai da safe. Har ranta waya ta yi niyyar kashewa. Ba ta da ƙarfin biye mishi. Abin da take ji ma kawai ya ishe ta. Babban kuskuren da zaki shine ki kashe min waya. Wallahi kar ki kashe min waya, Hindu. Wasu hawayen ta ji sun sake zubo mata. Kashedin shi na zauna mata. Ya kake so in yi? Me kake nema da ni? Baka tausayi na ne? Baka san me nake ji ba ko? Ta yi magana murya tana karyewa. Tana jin yayi shiru kafin cikin sanyin murya ce, ke ba kya tausayi na? Saboda baki san halin da nake ciki ba? Da kin san me nake ji a daren yau, da biki nemi haɗa da Allah ba. Kamar zunuban da nake ɗauka da kaina ba su min yawa ba. Shine kike son ki ƙara min wani? Ƙara karya mata zuciya yake, balle cikin yanayin da ya magana kamar shi ma zai mata kuka. Ko dan kin fi ni saurin kuka, shi yasa duk abin da zai faru ni ne mai laifi. Bata san me za ta ce ba. Ki bani haƙuri. Kin ɓata min rai bayan bana jin daɗi. Babe, ki bani haƙuri. Numfashi inda ta sauke. Ka yi haƙuri. Ta tsinci kanta da furtawa, ko ya tasa za ta zo ƙarshe. Numfashi mai nauyi ya sauke mata a cikin kunne. Ya wuce, ina son ki, kin san haka ko? Kai kawai ta ɗaga kafin ta ce wani abu ya riga ta. Sai da safe, ki kula min da kanki. Yana kashe wayar kamar shi kenan. Kamar idan abin da yake ikirarin ta yi mishi ya wuce a wajen shi, ita ma abin da ya mata ya wuce a wajenta. Kamar yarinyar da ya biyo laifinta ne, shi yasa bai ga dalilin da zai bata haƙuri ba. Ta kai awa ɗaya a zaune a wajen, sai da ta ga bayan ciwon zuciya, zazzaɓin cizon sauro na dab da kama ta, ta tashi ta shiga ɗaki. Baccin kirki ma bata samu ba. Dan duk yadda za ta rufe idanuwanta sai ta ga Hamza da wasu matan. Haka ta tashi safiyar yau, komai baya mata daɗi. Shi yasa bata ma neme shi ba. Shi ma ɗin da ya kira, tsintar kanta ta da rashin son yin magana da shi. Hawayen da ta ji suna shirin zubo mata ta kai ɗan yatsanta tana sharewa. Kukan zai jira, nan da ‘yan wasu awanni za ta yi mai dalili. Dan da wuri za a kai su. Tea ɗinta ta ƙara kurɓa, dan da ‘yan uwan baba da na anti har ma da wasu a cikin na mama suka jejere suka dawo suke maganar gidanta. Kujeru set biyu baba ya mata. Hamza ma ya so su bar maganar kayan ɗakin. Ta dai faɗa mishi baba ba zai taɓa bari ba. Amma ta ji suna cewa ɗakunan suna da yawa, ko falo guda huɗu ne a cikin gidan. A biyu kawai suka yi jere, sauran duk an kawo kayan ɗaki suna lallaɓa a cikin ledoji, ko buɗe su ma ba a yi ba. Kowa magana gidan yake. Haranta wannan ya mata daɗi. Gidan da take mafarki ne. Ko a hoto Hamza bai taɓa nuna mata ba. Ba su ma taɓa yin maganar gidan da shi ba, har sai da aka zo maganar yin jere tukunna. An ce gidan Kadi ma babu laifi, duk da ƙarami ne, ɗaki biyu, amma a iya ƙarfin shi ya yi ƙoƙari matuƙa, ko ina ya sha tile. Kadi ɗin ma da kanta sai da ta zo cikin murna tana faɗin, ke banza, kin ga yadda ake maganar gidanki? An ce ya haɗu wallahi. Kina zuwa ki mun bidiyo. Murmushi kawai tai. Hamza ya rage mata walwalar da ya kamata a ce tana yi. Ya kamata a ce tana tunanin dinanta da za a yi ƙarfe 8 na dare. Amma zuciyarta ciwo take mata. Da kyar ta samu ta ƙarasa shanye shayin, tana barin kofin a nan kan madubi. Ta miƙe ta ƙarasa kan gado, ta samu waje ta yi zamanta. Tana kallon yadda antis ɗinta suke shigowa suna tsokanata da yarinya zuwa 12 za mu tattara ki mu kai ki. Da sun faɗa hakan sai ta ji zuciyarta ta yi wani irin tsalle. Ba a faɗi wannan fargaba da tashin hankali na tunanin barin gida ba a littafi. Kwanciya ta yi jin alamar zazzaɓin tashin hankali yana neman rufe ta. Bai taɓa gajiya da ɗaukar hoto ba sai yau. Babbar riga da take jikin shi ta ishe shi. Yana fitowa daga motar da ta yi fakin cikin gidan Fodiyo ya fara cire babbar rigar jikin shi. Yana cire hula ya riƙe a hannu. Ya taka zuwa bakin ƙofar da za ta shigar da shi gidan. Yana jira Abdulhafiz da mukullin yake hannun shi ya ƙaraso, ya zo ya buɗe gidan. Shigewa Hamza ya haɗi da yin sallama. Ya jefa da babbar riga akan kujera, ya samu waje ya zauna. Dan ƙarfe 10 aka ɗaura aure, amma a zahar ma a hanya suka tsaya suka yi. Sai yanzu ne suke shigowa gida.
Ko karyawar kirki bai tsaya yayi da safe ba, tun jiya yake jin shi a hargitse. Da ya motsa sai ya ji kamar wasu sarƙoƙi ne suke biye da shi, suna jiran lokaci ya cika su ɗaure shi waje ɗaya. Zuciyar shi ta ƙi aminta da cewar wai auren shi aka ɗaura. Ba dan sarƙoƙin da yake jin sun dabaibaye shi ba, zai ɗauka kuma farki yake yi. Da suka fito daga wajen ɗaurin auren ma, yana kula da kallon da Fodiyo yake ta mishi. Kamar shi ma yana mamakin yadda aka yi Hamza ya yi wannan wauta. Yadda ya yadda ya ɗaukar wa kanshi gagarumin nauyi kamar aure. Har a ƙasusuwan jikin shi yake ji bai shirya ba. Shi ne abin da ya sa shi sulalewa ya fice daga gidan jiya. Ya nemi yarinyar da Hindu bata tashi kiransa bidiyo call ba, sai da suna tare. Ba kuma zai ce aka yi dangwalo wayar ya amsa bidiyo call ɗin ba. Ga kanshi da yake jin ya masa wani irin nauyi sosai kamar an ɗora masa dutse. Giya ta fara dira cikin shi a safiyar yau, sai shayin da ya kurɓa da kyar. Kamar ƙayoyi ne a cikin shi ko wasu itace, haka yake ji. Ana faɗin amin sai da ya ji wani irin abu ya tsarga mishi har zuciya, yana sa hanjin cikin shi ƙullewa waje ɗaya. Shi kenan an ɗaura, shi kenan an mishi katanga da abubuwa da yawa a rayuwar shi. Abubuwan da bai shirya ban kwana da su a 'yan shekaru masu zuwa ba. Yanzu ma miƙewa yana nufar kicin. Yesin ɗakin bata hana zufa ta tsatsafo mishi a goshi ba. Yana shiga kicin ɗin firij ya nufa ya buɗe. Giyarsa ta gwangwani ya ɗauka ya buɗe, yana ɗaga ya kwankwaɗa. Sanda ya sauke gwangwanin ya sha fiye da rabi. Numfashi yake mayarwa kamar wanda ya gudu. Hannu ya sa ya ɓalle maɓallar rigar shi guda biyu, da yana jin kamar sun taimaka wajen shaƙe mishi wuya. Suna barazana da kaiwa da kawowar iskan numfashin shi. Motsin da ya ji sai da ya zabura. Ya juya ya ga Abdulhafiz da yake kallon shi. Gwangwanin ya ɗaga yana ƙarasa shanye abin da yake ciki. Sai da ya matsa shi da hannu, sannan ya jefa shi a cikin kwandon shara. Yana kallon Abdulhafiz ɗin ya zura hannu a cikin aljihun shi. Ya zaro wata farar takarda ya ƙarama yana ƙara so ya aje mishi akan kanta kicin ɗin. Ya miƙa hannu ya buɗe firij ya ɗauki ruwa ya fice. Idanuwan shi Hamza ya rintse, yana buɗe su akan takardar da take ɗauke da rubutun da aka yi da fensir. Isra'i, aya ta 32. Rintsa idanuwan shi Hamza ya ƙara yi. Fasara ayar na yawo a cikin kanshi. Kada ku kusanci zina, domin ita alfasha ce, kuma tafarki ne mummuna. Buɗe idanuwan nashi yana ganin rubutun da yake ƙasan na farko. Nur, aya ta 2. Wannan karan numfashi Hamza ya ja mai nauyi yana fitarwa. Mazinaciya da mazinaci, to ku yi bulala ga kowane ɗaya daga gare su, bulala 100, kuma kada tausayi ya kama ku game da su a cikin addinin Allah. Idan kun kasance kuna yin imani da Allah da ranar lahira, kuma wasu yankin jama'a daga mummunai, sai su halarci azabarsu. Ya kai mintuna 5 yana ƙara jin shi a hargitse. Tun jiya Abdulhafiz yake mishi wannan abin, yana ƙara hargitsa mishi lissafi. Ya manta ranar ƙarshe da ya ji zunuban shi na bin shi kamar za su kayar da shi, sai bayan yarinyar jiya. Daga ayoyin da suka yi magana akan hukuncin zina, sai kuma wanda suka yi magana akan muninta da yadda take ragargaza imani tare da ayyuka. Yau tun da safe ya ajiye mishi ayar da ta yi magana akan a jefe wanda ya zina da aure. Yana da tabbacin da yawa Abdulhafiz ɗin ya samu ya rubuta yana ajiye mishi. Duk wanda hannun shi ya kai sai ya ɗauko. Bai yi magana ba, bai ce mishi komai ba, saboda ba shi da abin faɗa. Tunatarwa ce Abdulhafiz yake mishi. Kuma daga ranar da ya fara bin mata, ya riga da ya hango barin hakan duk ranar da aka ɗaura mishi aure. Saboda bai shirya ɗaukar wannan gagarumin zunubin ba. Da kanshi dai baya jin yana da ƙarfin ɗaukar hukuncin zina da aure. A lokaci ɗaya kuma, yanzu shaiɗan na kallon shi ne a gefe. Yana saka shi tunanin yadda zai ƙare gaba ɗaya rayuwar shi da mace ɗaya tal. Dan da aka furta amin ɗin da ta kulle shi ƙarƙashin inuwa ɗaya da Hindu, ya kira ta ta amsa shi da oke ta kashe wayar. Sai ya ƙara jin duk wani zumuɗi da yake ya fita a kan shi. Tsoro da firgici suka maye gurbin shi. Ga Abdulhafiz da bai taimaka wajen samun nutsuwar shi ba. Asali ma so yake ya ƙarasa gigitar da shi. Da kyar ya iya dafo bango ya fito daga falon. Ya samu Abdullah ya dawo, don da shi gidan su Hamzan ya wuce. Hanna ta kira su zo su karɓi abinci, har ya fara zuzzuba musu. Waje Hamza ya samu ya zauna, yana jin hirar da suke kamar za su tashi ɗakin. Amma sam hankalin shi ba a kansu yake ba. Abincin kawai yake kaiwa bakin shi yana haɗiyewa, ba don yana gane daɗin shi ba. Abdulhafiz ne miƙa mishi robar ruwan da ya ɗauka da sauri yana buɗewa ya sha. Sai a lokacin ya ji abincin da yake haɗiya ya ƙarasa cikin shi, inda ya zauna da wani irin yanayi. Ka ajiye idan ka ƙoshi, Abdulhafiz ɗin ya faɗi da harshen Fulatanci, yana saka Hamza ɗagowa ya kalle shi.
Kamar ka damu da lafiyata. Ya amsa yana ci gaba da haɗiye abincin shi. Ya yi niyyar ajiyewa. Magana da Abdulhafiz ɗin ya ne yasa ya ƙarasa cinye abincin da yake cikin plate ɗin. Ya kam ji yake kamar zai mutu saboda cikar da cikin shi yayi. Ga shinkafar ta yi masa tsaitsaye. Ajiye plate ɗin yana miƙewa. Ina za ka je? Arafat ya buƙata. Inda ka aike ni. Hamza ya amsa shi yana tsallake Fodiyo ya wuce kicin. Gwangwana ya huɗu ya ɗiba na giya shi yana dawowa ya wuce ɗaki. Ya doko ƙofar kamar zai karya ta. Yana saka Arfat rintse idanuwansa da ƙara. Ni kaɗai ne? Ko yanayin Hamza ne da gaske ya canza tun da aka ɗaura auren nan? Arfat ya tambaya yana kallon su. Kai mun alfarma ɗaya, Arfat. Da ka ji na fara magana aure, ka kama ni, ka girgiza ni. Idan ban ji ba, ka ɗauke ni ka tsoma kaina a cikin bokitin ruwa. Ka yi komai da ya kamata, amma ka duba abokantakarmu, kar ka bar ni in kuskuren da Hamza ya. Dariya Abdullahi yana kallon Fodiyo. Auren nan fa daɗi gare shi. Ka koma gida a gaje ka samu wadda za ta yi maka sannu ma da daɗi. Ko ya aka ɓata maka rai a waje, idan ka koma gida yaranka za su yi wani abu da dole sai ya saka ka dariya. Zuciyar shi Fodiyo ya dafe yana girgiza kai. Abdallah, ina magana da wanda za su fahimta. Gaba ɗaya rayuwarka akan iyali ta ƙare. Duk zaman da za ka yi magana ka kenan. Murmushi Abdullahi yana ajiye filet ɗin abincin shi. Dan ba wani mai yawa ya ci ba, zai koma gida su ci. Baya son ya cika cikin shi. Fodiyo ba zai taɓa fahimta yadda aure yake ba in zai kwana yana mishi bayani. Kuma ya san rayuwar gidan su Fodiyo ɗin ta taimaka sosai wajen saka mishi kokwanton nan. Abdulhafiz, ba za ka ce wani abu ba? Abdallah ya tambaya. Abdulhafiz ɗin ma girgiza mishi kai. Ba zan taɓa ɓata bakina akan Fodiyo ba. Zan mishi addu'a da maganganun. Ya ƙarasa yana miƙewa shi ma. Gare ya watsa ruwa ya canza kaya. Yanzu za su ƙara fita kai amare. In ya dawo sai ya duba Hamza. Ba shi da kalaman da zai yi amfani da su ne. Amma har a cikin ran shi yana jin kamar akwai kuskure a auren nan da Hamza ya. Saboda ta kowace fuska, yau Hamza ya nuna san bai shirya ɗaukar nauyin da ya ɗora a kan shi ba. Hannu ta sa tana ƙara gyara ƙullin lafaya da ke ɗaure a ƙugunta. Hawaye ne bata san inda suke sauka ba, saboda kanta da yake ƙasa. Har anti ta gama yi mata magana da take mata, san bata ji komai ba. Hankalinta baya jikinta. Bata ƙara shiga tashin hankali ba sai da ta ganta tsugunna a gaban baba. Sai da ta ji muryar ta dira a kunnuwanta cike da bankwana. Tabbas aure ba mutuwa ba ne, amma tana jin kewar baba cikin ƙasusuwan jikinta. Haka muke cinye kwanakin mu, Hindatu. Sai makusanta cikin jimami su ta ganin kamar mun yi gaggawa, suna manta yadda su ɗin ma ba su yi jinkiri ba. Baba ya magana yana kasa yadda yau shine Hindatu take tsugunna a gaban shi. Yau shine zai sallama da ita, ya miƙa kulawarta da amanarta a hannun Hamza. Iyaye mata kan ce rana irin ta yau kan zo musu da farin ciki haɗi da firgicin rashin sanin makomar gobe akan auren yaransu mata. Abin da ba su sani ba shine firgicin ya fi yawa a tattare da iyaye maza. Ka ɗauki amanar ‘yarka da ta yi shekaru a ƙarƙashin kulawarka. Kana duk wani ƙoƙari da kake da iko a kai na ganin wani abu bai cutar da ita ba. Rana ɗaya za ka miƙa waninka ita. Duk da tarin kokwanton da yake ranka na ganin babu wanda zai iya kula maka da ita kamar kai. Zan ce ki yi haƙuri saboda yana ɗaya daga cikin manyan jigo a cikin zaman aure. Amma ban ce ki yi haƙuri ba idan ya haɗa da cutarwa. Na dage akan islamiyyar ku saboda ki fahimci daraja da musulunci ya baki a matsayinki na ƴa mace. Idan har haƙurin da zaki a gidan aure ya nemi taka wannan daraja, inda ina da wajen zamanki. Kar ki taɓa bari al'ada ta danne miki ‘yancinki da addini ya baki. Cewar baba yana ɗora da Allah ya muku albarka. Yanayin muryar shi da yadda ta sauka ya ƙara haɗuwa ya karya Hindu zuciya. Ba ta san ta zauna ba sai da ta ji kanta ya jingina da ƙafafuwan baba. Kafin wani kuka da ya fito mata daga ƙasan zuciyarta ya ƙwace mata. Kuka take na barin gida. Kuka take cike da firgicin rashin tabbas ɗin da ke cikin aure. Kuka take saboda yanzu ne take jin kamar bata shirya ma zama da Hamza ba. Yanzu ne take jin wani bayyanannen tsoro yana lulluɓe ta. Sai da mama da wata kanwar baba suka zo suka janye ta da kyar suka fito da ita daga ɓangaren baban. Kuka take har yanzu da aka fito da ita. Duk da kanta a lullaɓe yake da lafayar jikinta, ba lallai ta ga hanya ba saboda kukan da take. Bata san wa ya kama ta yana saka ta a mota ba. A wani irin gigice take jinta har suka karasa gidan da yake a unguwar Malali ta wajen Cad Academy. Bata san waye yake ce mata ta yi addu'a ba, kuma ta fara saka kafarta ta dama. Ita banda sallama ma babu abin da ya iya zuwa kanta. Addu'a kullum a cikin yinta take, fiye da yadda za su taɓa fahimta.
Saboda haka su ƙyale ta kawai ta ji da abin da take ji. Tana jin su ne riƙe da ita har aka shiga da ita wani ɗaki. Tukunna aka zauna da ita akan gado. A lokacin fuskarta a rufe take, da ma tana jin sanyin esin da ya gauraye cikin ɗakin yana ratsa ta. Banda ajiyar zuciya babu abin da take saukewa. Kayansu da za su sa an jima wajen zuwa dina yana wajen sa Aina'u. Su suka har haɗa komai. Ta san kuma sun taho da su. Ƙilan ma suna cikin gidan. Tana jin shige da ficen mutane da masu yi mata fatan alkhairi, da masu yi mata nasiha. Ita kan banda hayaniya ba ta jin komai. Ba za ta ce ga awannin da aka ɗauka a haka ba. Sai da ta ji murya Hauwa da ta kama mayafin da yake rufe da fuskarta tana faɗin, "Ki buɗe ki sha iska, duk sun tafi." Numfashi da ta sauke haɗi da ajiyar zuciya, tana kama mayafin ta ƙara goge fuskarta da shi. Kafin Dimples ta shigo da plate ɗin abinci a hannunta tana kallon Hauwa. "Ba za ki ci abincin ba? Bi na kicin." Dan yatsa na fuska Hauwa ta yi, ita ba wata yunwa take ji ba, amma ta ga kamar da haɗin salad, za ta ci wannan. Jibi gulma. Yanda kike damun uban kowa da Hamza shine kike gurza wannan kuka? Kin ga fuskar ki kuwa? Ki tashi ki wanke ko za ta sauka kafin lokacin dina. Dimples ta ƙarasa tana zama a gefen gadon. Ta fara juya abincin da yake riƙe a hannunta. "Wallahi duk fuskar ki ta kumbura." Hauwa ta faɗi tana nufa hanyar da za ta fita da ita daga ɗakin. Ta fice. "Ki tashi Allah. Kin san dai dole a zage ki tunda ango ya fi ki kyau. Gara ki wanke fuskar ki ko zai taimaka miki." Dan murmushin ƙarfin hali Hindu tai tana saukowa daga kan gadon. Sai dai ƙofa biyu ta gani a cikin tangame man ɗakin baccin. Na farko ta fara buɗewa, tana ganin ɗakin saka kaya ne. Sai ta rufo ta dawo ta buɗe ɗayan. Dan ware idanu ta ganin ƙaton ban ɗakin da yayi. "Ke, kin ga toilet ɗin nan kuwa?" Hindu ta faɗi. Tana sa Dimples kusan shaƙewa da shinkafa da ta kai bakinta. "Banza, yanzu ranki yayi sanyi saboda ban ɗaki." Dimples ta ƙarasa tana kwashewa da dariya. Ita ma dariyar Hindu tai, tana shiga ban ɗakin. Komai take ƙarewa kallo, kamar an ciro shi daga fim an ajiye mata. Har bango sai da ta dafa. Yanayin tayil ɗin ruwan gwal ya yi matuƙar ɗaukan hankalinta. Lokaci ɗaya ta nemi damuwar da take ciki ta rasa. Alaulan magariba ta ɗauro don ɓata lokacin da aka tsaya yi. Sai bayan la'asar aka taho kawo ta. Ta san in dai babu masallaci a kusa da su, tabbas ana gab da kiran sallar magariba. Kuma ƙarfe 7 suka yi da mai kwalliya za ta zo ta yi mata kwalliya, kafin su fara kama hanya zuwa wajen dina. To fa, burin Hindi ya cika na auren irin miji wanda take ra'ayi. Sai dai ya zaman zai kasance. Anya zai tafi a irin tsarin da take so? Don wannan irin miji nata, sai dai gyaran Allah. Tabbas dai ba a samun 100%. To, muna dai biye da ku domin mu je yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.